Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da shigowa a wannan gida mai albarka. Ɗan uwa mai kallon mu da saurare, kamar yadda kike gani, wannan wasu 'yan ta'adda ne da suke a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda suka fito su ma suka ba da bayanai game da abin da ya shafi juyin mulki da aka yi wakana a wannan ƙasa. Ɗan uwa, ka bi mu ka sha labari.
An kai wani opération a can wajen Nijar. To, wanda suka yi ƙungiyar namu ne. Mu a gaskiya dai matsayin mu ba da a kashe wani soji ko ba da abin da a'a. Ko da a yi hayaniya ko a yi dan tashin hankali, a'a. Yau shekara 2 bayan zaɓen da ya wuce, muka ce ma jama'a na cikin ƙasa da wajen ƙasa duka, muka ce tafiyar da ana kai ba daidai ba ne, ya kamata a yi hankali. In ana so ƙasar nan a yi gaskiya. Yau shekara da rabi muka ce ma sojawa wanda suna da kishin ƙasa, ya kamata yanda suna a da, tunda akwai babban matsala cikin ƙasar mu, matsalar siyasa, matsalar lahiya, matsalar kwanciyar hankali, matsalar arziki. Kullum mu ne ƙasar mu ne ƙarshe cikin duniya. Ga yara ƙananan Nijar, yara masu shekara 6 da 7 da 8, da mata mutane suna tafiya bara can wajen ƙasar Algeria, wajen har Senegal, har wajen ƙasar Cote d'Ivoire ko Ghana. Wai dan bara, dan roko. Lokacin da mun sani cikin ƙasar mu akwai miliyarori, mutum guda zai détourner su. Ba gaskiya ba ne wanga. Mulkin na zalunci wanga mu ba mu yarda ba. Zaben da ake ba daidai ba ne, kowa ya san. Amma mutanen nan sun hada da baki da wasu mutane na ƙasashen waje, sun zalunci ƙasa, sun zalunci 'yan ƙasa, kuma sun zalunci mu dukanmu. Sun hana ƙasa tafiya gaba, sun hana ƙasa ya tara arziki. To, wanga duka mun muke ba mu yarda ba. Ya kamata sojawan mu da mu 'yan ƙungiya duka aikin mu guda ne. Su suna tsaron ƙasa ne. Mu ma muna yaki wanda suna mai da ƙasar mu baya. Incin kai mu da an ka samu suka mai da shi baya, wanga mu muna yaki da su. To sojawa dai in dai suna son lahiya, ya kamata su ɗauka mataki, su san matsayin su, su ɗauka mataki in suna son lahiya. Amma in ba su yi, mu ma ba mu bari abun nan, abun da muke fara. Za mu yi kokowa dan mutuncin mu, dan mutuncin Nijar. Wannan ba ma bari. Kowa ya sani tun yanzu. Kuma duk 'yan Nijar ko ina yake, in yana da dama ya zo ya iske mu, muna nan waje. Muna nan cikin daji. Muna kokowa. Ba mu bari kokowar nan har gaskiya ya tabbata. Ba ma yarda mutane su zo su ɗauka mulki da ƙarfi, kuma su yi hanci da rashawa, su kwashi arzikin ƙasa. Lokacin da yara mu ba su tafiya école, cikin likitoci mu in ka tai ba su ka samu magani, su gina gidajen mu abin ga bai yi ba.
Ba mu yarda ba.
Ba mu yarda ba. Dan shi ne muka yi abun nan na Jado, opération na Jado wanga. Kuma wanga avertissement ce. Kowa ya sani avertissement ce, in ba su ɗauka ba sojawa Nijar, in ba su ɗauka mataki ba, su san abin da ya zo. Ba za mu bari ba. Mun yarda a kashe mu dan in dai akan ƙasar mu ne, in dai akan kishin ƙasar mu ne, wallahi in an kashe mu ma babu komai. Mu mun yarda wanga abu. Mun yarda wahalar nan. Yau shekara 2, yau
Ɗan uwa mai kallon mu da sauraro, me za ka ce game da abin da ka ji wa'annan 'yan ta'adda na faɗi a Jamhuriyar Nijar? Dan Allah, idan abin ya burge ka ko ya baka sha'awa, yi mana subscribing ka mana liking domin samun dukkanin bidiyon da muka ɗora. Ka kasance tare da mu musamman a cikin comment ɗinmu, ka yi ƙoƙarin ka yi comment. Ka ji 'yan ta'addan na Nijar abin da suke da fama akan shi shine kishin ƙasa. 'Yan ta'addan garin ku fa, na yankin ku, me a kishin su? Mu haɗu a comment ɗinmu. Ta Allah a yi ƙoƙari a mana subscribing, a mana liking domin